Kullum idan aka faɗi wani lafazi, sai aka yi istisna'i, sai aka keɓance wani abu. To wannan abin da aka keɓance yana nuna cewa shi ɗin baya cikin hukuncin da aka faɗa. Fala taf'alu, fala taf'alu, kakku yadda ku yi karatu bayan liman illa istisna'in kenan, bi fatihatil kitabi, sai Fatiha. To tunda kaga an samu ikhraj, an fitar da wani hukunci wanda shi ban da shi, to kaga za a karanta Fatiha kenan. Kar wanda ya zauna a cikin masallacin nan gabaki ɗayan ku sai wanda ya saka hula. Me yake nufi? Duk ku tashi ku fita marasa huluna, amma me mai hula ya zauna. Wannan al-istisna, in an yi istisna'i, wannan ikhraj ne li ba'di, wato al-lafz na wani ɓangare, wato ma ya tanawalahu al-lafz gai abin da lafazin yake ɗauke da shi. Ga Allah ya fidda Fatiha, ya ce banda ita, da haka a karanta Fatiha. Manzo Allah tun da ya faɗi wannan hukunci, to muna kai lalle mamu da mai sallah shi shi kadai za su karanta Fatiha. To menene hujjan wanda suka ce ba dole ba sai an karanta Fatiha? Kuna tsammanin da ka suka faɗa? Waɗanda suka ce ba dole ba su Maliku kenan, su Abu Hanifa. Wanda suka ce karatun Fatiha ga mamu ba dole ba ne, mai dalilin su? Suka ce a'a, ga hadisi manzo Allah ya ce man kana lahu imamun fa qira'atul Imamu lahu qira'a. Man kana lahu Imam, duk wanda yake da liman, fa qira'atul Imam lahu qira'a, karatun liman ɗinsa ya zama karatunsa. Ko ba gane ma'anar ba? Wanda duk yake da Imam, karatun liman ɗinsa shine karatunsa. To ya ce dan me za a lazumta masa wani karatu bayan annabi ya riga ya ce karatun liman ɗinsa karatunsa ne? Kai, yau za a buga fa, ya za a yi kenan? Sai dai matsala, shi hadisin, wato jumhurin majoritin malaman hadisi duka sun ce hadisi ne mai rauni. Kash, hadisin man kana lahu imamu fa qira'atul imami lahu qira'a, hadisin ba da kyau, hadisi ne mai rauni. Don haka tun da ya zama mai rauni, ba za a kafa hujjar shi. Da ya inganta ne, to za a gwara a gaya za a yi. Suka ce yana da rauni ƙwarai da gaske. Hafiz ibn Hajar al-Asqalani ya yi bayani akan rashin ingancin wannan hadisin, duk da cewa a cikin malaman hadisi akwai wanda ya ce hadisi ne hasan, ya ce in an duba shaidunsa ɓangarori da yawa da hadisin ya zo, zai iya zama hasan. To shikenan, bari mu ji dan daɗin musu da jayayya, mu ɗauka ma hadisin ma hasan ɗin ne ko? Ai wani zai makale ce eh, an yadda malaman hadisi sun ce mai rauni, amma kuma wasu sun inganta shi. Da haka ni ba zan yi karatun Fatiha bayan liman ba, saboda man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. To idan mun ɗauka hasan ɗin ne hadisin, annabi ya ce lalle wanda yake da liman, kira karatun liman karatu ne gare shi. To abin da ake nufi a nan kenan hadisin, dan kar ya ci karo da wancan hadisin, ina fatan kuna fahimta. Sai a ce annabi yana nufin duk wanda yake da liman, karatun liman ɗin ya zama karatu ne gare shi, amma a bisa karatun sura, ba sai ya yi sura ba, kar ya wahal da kansa in dai ma ba'adal Fatiha ne. Shi yasa idan liman ya ce wala dallin, in ka ce amin. In ya ce sabbih isma rabbikal a'la, suratul a'la, to kai ba sai ka karanta sabbih isma rabbikal a'la ba. In ya karanta qul huwallahu bayan Fatiha, kai ba sai ka karanta ba. In ya karanta wata sura, kai ba sai ka karanta ba. Amma ko yana Fatiha sai ka yi Fatiha, saboda hadisin bai ɗauke maka nauyin karanta Fatiha ba. Kenan ko za mu yi aiki da hadisin man kana lahu imamun fa qira'atul Imam lahu qira'a, banda karatun Fatiha, an ɗauke maka karatun sura ne hadisin yake nufi, Ba wai karatun Fatiha ba. Da haka kenan duk abin da ba Fatiha ba shine aka ɗauke maka. Wannan shine fuska ta biyu. Wannan hadisin, a wasu malamai suka ce ai shine ya zo daga ƙarshe bayan annabi wataran ya kafa doka, la'allakum taqra'una khalfa imamikum, kuna yin karatu a bayan liman ɗin, suka ce na'am. Sai ce la taf'alu illa bi fatihatil kitab, kar ku karanta sai dai Fatiha. Ko suka ce to wannan hadisin man kana lahu imamun fa qira'atul Imam lahu qira'a shine ya zo daga ƙarshe, kenan ya goge wancan, ya goge wancan hukuncin illa bi fatihatil kitab da shine ya zo na ƙarshe. To wannan malamai suka ce ayya, ai an bincika babu wani dalilin da ya nuna wannan hadisin din shine na ƙarshe, babu. Kuma ba a kafa hujja da tarihi akan wani hadisi ya goge wani sai da hujja ingantacciya tabbatacciya. Babu wani a cikin sahabbai da ya ce wannan hadisin a ƙarshen rayuwar annabi ya faɗe shi sallallahu alaihi wa sallama, babu wannan dalili. Don haka hadisan da suke nuni akan wajibcin karatun Fatiha, waɗannan hadisai la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab da sauransu, da la taf'alu illa bi fatihatil kitab hadisi na biyu, dukkan nassoshi ne ingantattu. Idan kana bayan liman sai ka karanta Fatiha. Yan uwana, abin da za mu rufe a kai, ko kana bayan liman ana karatu na bayyane sai ka karanta. Daman na sirri kan ai za ka karanta. Duk wanda ya kuskura ana sallar azhar ya rufe bakinsa ya shiru, wai yana bin liman, ka kwafsa, ka kwafsa. Ya za ka yi shiru? Liman yana ta fafata, kai ma za ka fafata. Fatiha dai dan fita daga saɓani sai ka karanta ta. Albashi surar idan baka da ra'ayin ka karanta za ka yi shiru, shikenan sai ka yi shiru. A karatun ɓoye ma, to a bayyana ma an ce dole ya karanta, ina ga ɓoye kuma. Da haka kuskure ne wasu masallata suke, sai mutum ya zo sallar la'asar sai ga bakinsa ya yi shiru, baya motsa baki, baya karatu. Kuskure ne, sai ka karanta Fatiha. Kuskure ne idan kana bin liman yana karatu a bayyane kai shiru, sai ka karanta, sai ka karanta. Wannan kuma ya shafi mamu da mai sallar shi shi kadai. Kuma wannan sallar a bayyanen liman yake ko a ɓoye duk ɗaya ne. Kar ka manta ɗan uwana, ina fa gaya maka karatun Fatiha a sallah a kanka rukuni ne. Ina magana ne akan rukuni, tushe ne. Duk wanda ya salwantar da karatun Fatihansa ba bai da sallah ne. Kar ku tafi nesa ba. Lalle sai ka karanta Fatiha, rukuni ne. Idan ba rukuni fa ba sallah, sai an kawo shi. To kai yanzu ko sabanin aka yi da wanda suka ce a karanta, suka ce a karanta, ka zo ka jefa sallar ka cikin wallahu alamu, walakin ka karanta mana, ka karanta mana. Da haka lalle sai an karanta Fatiha. Ku ɗauki wannan karatu, ku ɗauki wannan saƙo. Abinda muka fa'idantu, wajibcin karanta Fatiha ga wanda yake bin liman a sallar bayyane ko a sallar ɓoye. Dole sai ya karanta Fatiha, ko da shi mamu ne. Daman in shi kaɗai kam ai ba magana, ai dole ne sai yayi. Allah sa kuna gane. Tayyib. Wani zai ce to daga cikin hujjojin suke cewa to yanzu ya za a yi da faɗin Allah wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ai Allah ya kafa doka, ai Allah ya ce idan ana karanta alqur'ani ku saurara, ku nutsu, ku shiru don ku samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya faɗi haka ƙwarai kuwa cikin suratul Araf. Ba wahala, abu ne mai sauƙi amsar. A nan gurin in ka ga dama za ka ce wannan ayar ba ta shafi karanta Fatiha a bayan liman ba. Me ya dalili?
Saboda annabin da aka saukarwa da ayar shi ɗin kuma ya faɗa ya ce la'allakum taqra'una khalfa imamikum, ba kuna yin karatu bayan liman ɗinku ba? Suka ce eh. Ya ce la taf'alu, karku illa bi fatihatil kitab, sai da fatiha. Bakin da ya karanta wa idza quri alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna ɗin nan, shi dai wannan bakin ne ya ce eh, kar ayi kenan ai shiru ko illa bi fatihatil kitab, amma banda fatiha. To me ne tashi hankali? Zancen ya fito? To ga wani hujja ma da yafi wannan ƙarfi. Matsala ce guda biyu. Wannan umarni wa idza quri alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna, umarni ne na me? Wajibi ko? Kenan hukuncin sa me? Wajibi. Karanta fatiha kuma a cikin sallah rukuni ne. Ka gane akwai bambanci tsakanin wajibi da rukuni. Wajibi ne ka saurari ƙur'ani ko? To kuma rukuni ne ka karanta fatiha a sallah. Yanzu mun samu cin karo tsakanin me? Wajibi da rukuni. Aka ce tsakanin wajibi da rukuni wanda ya fi ƙarfi? Suka ce ko haɗawa ba a yi, rukuni shi ya fi wajibi nesa ba kusa ba. To ga rukuni ga wajibi, wanne za ka ɗauka? Rukuni. Eh, an yadda an ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Eh, an yadda wajibi ne. To ni kuma ga rukuni a kaina na sallata, sai na karanta fatiha. Da haka idza ta'arada alwajib war rukun fa innahu yuqaddamu ar-rukn 'ala alwajib. Idan aka samu cin karo tsakanin wajibi da rukuni, to shikenan yuqaddamu ar-rukn 'ala alwajib, sai a gabatar da rukuni shine yake gaba da wajibi. Ina fata ana fahimta. Yawwa. To wannan shine abin da malamai suka faɗa. Allah ya saka musu alkhairi. Yanzu ba ku da wani ƙaiƙayi ko lalle dole a karanta Fatiha. To wasu kuma suka ce to dan ka kuɓuta daga saɓawa ayar in kana jin ɗan dama dama damuwa, ya za a yi ana karatu kana karatu, to sai kai idan liman ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ba ya ɗan yi shiru yana numfashi ba, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin a zuciyar, arrahmanir rahim, kaga ai baka ci karo ba, ya karanta ka karanta, ka ji ɗaya. Wasu suka ce idan ya ce wala dallin, kafin a ce amin ya yi shiru ya shiga, ai ana samun wata sakta ko jefa fatiyar ka wurin. Ka gani ba shi kenan, ai kaga ba kai karatu yana karatu ba. Wannan fa in ma ka sallama ka miƙa wuya an dake ka cewa wannan karatun fatihan in ka yi shi kana jayayya da liman ne. A'a, ko yana karatunsa kana karanta surarka, kana karanta fatiha, yana yi kana yi, babu komai dan rukuni kake tabbatarwa. Ko kuma idan ya zo karatun surarsa yana ta fafatawa, kai kuma ka fafata fatiha, tunda ba dole ba ne daman ka yi karatun sura. Wannan ra'ayin yana da ƙarfi ƙwarai da gaske na magana akan wajibcin karanta fatiha ko da kana bayan liman ne. Ina fata ana fahimta. Yawwa, sai matsala ta gaba, matsala ta uku, duk akan karatun fatiha ne. Yanzu ba mun tafi cewa karatun fatiha dole ba ne, rukuni ne ko? Sai yaya mutumin da ya zo ya tarar da kuma liman ɗinsa ya yi ruku'i? A nan fa kuka ce duk wanda ya bar rukuni bai da sallah. To wannan shi zuwa ya yi ma makare ne, malam makare. Ya zo ya tarar da liman ya yi fatihar ya gama, har ya yi sura ya gama, kuma ya kabbara, kuma ya same shi a ruku'i, kuma wai aka rubuta shi wai shi ma ya samu raka'a huɗu. Dan Allah ya yi fatiha? Bai yi ba. To gaskiya akwai matsala kenan.
Yaya za mu yi mu kuɓutar da wannan bawan Allah? Suka ce a ai akwai hadisin Abi Bakarata. Hadisin Abi Bakarata shine ya tabbatar da duk wanda itarar da liman yana ruku'i, Allah ya sauke masa rukuniyatul Fatiha. Ka buga ta kawai ka bi shi a ruku'i, wani bonus ne Allah ya baka kawai. Manzo Allah ce man adraka ar-ruku'a faqad adraka as-sujud. Wanda ya riski ruku'i ya samu sujjada. Wa man adraka huma faqad adraka ar-raka'a. Duk wanda ya riski ruku'in liman, ya riski sujjadan liman, faqad adraka ar-raka'ata, haƙiƙa ya riski raka'a, ya same ta. Ai kaga zance ya ƙare. Shikenan. Annabi ne ya faɗa, akwai wani mai jayayya? Oh, shikenan, wannan shine dalili, nas kenan. In nassi ya zo kawai sai dai a sallama. To wannan shine dalilin da malaman fiqh suka dogara da shi, duk wanda isa mu liman yana ruku'i, duk wancan larabcin da saɓani da me na karatun Fatiha shi ya kuɓuta. Kana kabbarawa in dai bai ɗaga ba. Kun fahimci wannan? To ka samu. To shi ma wannan malam akwai wata matsala, ku yi haƙuri, matsalolin sallah suna da yawa, amma mu dinga gane yana da kyau. Yanzu mutumin da ya zo ya samu liman ya yi ruku'i, na bayansa ma suna ruku'i, na bayansa ma suna ruku'i, sai liman ya ɗago, amma sahun bayansa ba su ɗago ba. Muna da hadisi, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, na bayana su yi koyi da ni, sahu na biyu su yi koyi da sahun ɗaya, sahu na uku su yi koyi da sahu na biyu, sahu na huɗu su yi koyi da na sahu na uku, sahu na biyar su yi koyi da sahu na biyar. Fiqihun a nan sahu na huɗu kai ko na biyar su yi koyi da na huɗu. Fiqihun hadisin a nan suka ce kenan inda za ka zo masallaci ka tarar da liman ya yi ruku'i, kafin ka kabbar harama liman ya ɗago, amma sahun da ke gabanka kai bai ɗago ba, kai kabbara ka kai ruku'i kuma ka riski raka'a. Me dalili? Suka ce ai annabi ya ce kai koyi da me sahun da yake gabanka, kai kuma sahun da yake gabanka me bai ɗaga ba. Liman ya ce sami Allahu liman hamida, mutuminka sahun baya suna ta tasbihi ba su ɗaga ba, kai kuma ka fa hango liman ɗin ya fa ɗaga, amma tun da sahun gabanka bai ɗaga ba, suka ce me kai kabbara kai, saboda annabi ya ce kai koyi, kai koyi da na bayan, kai koyi da na gabanka. Yanzu in kai koyi da na gabanka kam ba ka same shi ya yi rukuyi ba, kuma kai ma ka yi rukuyi, ka samu ko baka samu ba? Ka samu. Amma wannan wani kauli ne. Yawwa, wani kauli ne. Saboda liman ya ce ku koyi da liman, waliyatamma bikum min ba'dakum, wanda yake bayan ku koyi da ku, ko ba ka ba ne? Wasu kuma suka ce san bai samu ba. Suka ce ga hadisi annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bih fa idza raka'a farka'u wa idza kabbara fakabbiru. An sanya liman ne ku koyi da shi, in yi rukuyi ku rukuyi, in ya dago ku dago, in ya ce sami Allahu liman Hamidu, ku ce ku sami Allah rabbana wa lakal hamdu. Yanzu a wannan hadisin ba an liƙa ka da liman ba, to ya za a zo a ce ka saba masa ka sahun bayan liman? In mai ciwon baya ne ba a daga da ruba. To wannan dai saɓani ne na malamai, shi ma in mun zo gabar insha Allah ta'ala za mu kekale mu ji meye malamai suka faɗa wanda yake mafi inganci. Idan kuna tare da ni kenan yanzu riskan ruku'i, riskan liman yana ruku'i, riskan liman, ku ajiye maganar riskan mamu don wannan saɓani ne ko? Riskan liman ɗinka yana cikin ruku'i, kana can sahun ƙarshe ka hango gadon bayansa a kwance, buga raka'arka. To amma na yi bayani a baya, akwai kuskuren da mutane suke. Duk wanda ya zo sallah yana gaggawan ya samu liman, liman ya yi ruku'i sai haka Allahu akbar. Yanzu me yayi? Dole a zaɓi ɗaya. Ba yana sauri liman ya yi ruku'i ba, kawai na zuwa Allahu akbar ya haka. Kabbara ɗaya yayi, wacce ce yayi? Ban ji ba.
Shi a wajensa yayi kabbara harama ne ko? Yawwa. Amma in za ku iya tunawa, ai mun karanta a baya, ita kabbara harama dole sai ka yi ta a tsaye. Da haka idan baka yi kabbara harama a tsaye ba, duk wanda ya haka Allahu akbar, ka yi kabbarar harama ba a tsaye ba, kenan ta juya ta zama me? Ta juya ta zama me? Kabbarar ruku'i. Ka yi sallah ba kabbarar harama, akwai ta? Allah kiyaye. Da haka wallahi duk gaggawarka, duk saurinka, idan ka zo sai ke Allah, duk sauri, Allahu akbar, ka tsaya sai ka ƙara Allahu akbar, kenan kabbara nawa za ka yi? Kabbara biyu. Amma da yawa daga cikin yan uwa masu bin liman sallah, a'a, wani kuma haka Allahu akbar, Allahu akbar, wai shi mai wayo ne. Kai, Allah ya sauke. Ku daina, amin, ku daina wala gigita da sallar ku. Babu wani gaggawa, in ya dago ya dago. Ka san akwai ciwo ka zo ka tarar da liman kana kabbara yana dagawa, sai ka ji haushin sa wani. Allah ya ganar da mu. Ina fata ana fahimta. Tayyib. To akwai wata matsala da ya kamata mu tattauna da ku a nan don ku daɗa ganewa. Kenan wannan ɗauke nauyin karatun Fatiha fa ya shafi wanda itarar da liman yana cikin ruku'i ne ba zai karatun Fatiha ba. Amma suka ce idan mutum ya zo ya tarar da liman a cikin yanayin da yana dab da zai ruku'i, kuma sauran lokacin da yana dab da zai ruku'i ya ishe shi ya karanta Fatiha, suka ce to wallahi sai ya karanta Fatiha. To bari ku ji kes ɗin a nan. Ka zo ka same shi yana ƙarshen wata sura, wanda ayoyin da zai karanta ƙarshen suran nan ya ishe ka kai mamu da in ka kabbara za ka iya mai karanta Fatiha. Ku gane hukuncin nan sosai ba. Kawai sai ka kabbara, kawai sai ka yi shiru, sai aka yi ruku'i, sai kai ma ka yi ruku'i, suka ce sallarka ta ɓaci. Me yasa? Ka ƙi ka karanta Fatiha kuma kana da daman ka karanta Fatiha. Wannan in mun tafi akan ra'ayin wanda suka tafi akan dole ne karatun Fatiha a bayan liman. Ku fahimce ni sosai. A yanzu ba ya samu daidai lokacin zai karanta Fatiha ba? To me yasa bai karanta ba? Ya zai yi? Suka ce ya maimaita wannan raka'a. In bai maimaita ba ya je sallar na haka, to kuma ya yi sallah mai raka'a huɗu, ya yi sallah mai raka'a uku kenan. Ka nutsu ba. Lalle in ka zo bin liman ka samu ka jefa fatiyar ka. Amma yaya in kana cikin karatun fatiyar sai ta kubuce, sai liman kayi rabi sai ya ruku'i, kana da uzuri. Ka shiga cikin hadisin Abi Bakrata, kana da uzuri. Da haka duk wanda ya samu waqtan ya sa'uhu kuma ya tasanna lahu an yaqra al-Fatiha, bai karanta ba ko ya shagaltu da wani du'a istiftahi, a san wani ya zo Allahu akbar, liman yana ta bugawa zai gama karatun sura, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataaya bil ma'i was salj. Kana ta buga addu'ar da take sunna ce ko mustahabbi, ka bar rukuni. Yana gama du'a ul istiftahi liman ya ce Allahu akbar, ka kwafsa. Yanzu a nan don Allah me wajibi a kansa? Ba a magana addu'ar buɗe sallah lokacin da ka zo a makare. Kai da ake neman ka riski fatihan nan, saboda an ce in dai ka tsaya gwargwadon tsayuwar karatun Fatiha, in dai ka tsaya gwargwadon tsayuwar karatun Fatiha kuma ba karanta Fatihan nan ba, to ka wullar da raka'an nan babu ita. To me ya kai ka na karanta addu'ar buɗe sallah wanda ko baka yi da ita ba sallah ka ta karbu? Kenan baka da fiqhul awlawiyat. Duka wannan abun jama'a mutum bai zai iya gane shi ba sai ya je makaranta. Da haka idan ka zo kana bin liman sallah kuma kana kan fahimtar lalle sai an karanta Fatiha, kar ka shigaltu da komai, Samu ka wulla ka jefa fatihar ka, ka tabbatar kafin liman ya yi ruku'i ka karanta fatihar ka. Maganar ba mutum ya zo bayan liman ya yi shiru bai karanta fatiha ba, bata mata so ba. Allah sa ku gane. Amin. Da haka lalle sai ka karanta fatiha. Amma idan mutum ya zama ba zai iya karanta fatihar ba fa, to kaga ai babu imkaniya. Tunda babu imkaniya shikenan a sallah ta tayi. Suka ce kamar waye? Kamar wanda yake da ciwo a harshensa, bakin ma da ƙyar yake motsa shi, yana da jiraha ko an masa amaliya, an masa tiyata akan harshensa, ba zai iya ba. Ko kuma in ya motsa harshensa ba ya iya karatu. Yanzu kamar wannan mai larura ya zo an yi masa aiki ko yana da kumburin harshe ko na abu, in ya motsa harshen ma ciwo da zafi yake ji, kuma ba za ka iya karanta fatiha ba sai ka motsa harshe. To wannan shi ma karatun fatiha ya faɗi a kansa, saboda ba zai taɓa yiwa ba ya motsa bakinsa, ba zai taɓa yiwa ba ya rufe ainihin wato labbansa guda biyu. To wannan shine abin da na so na ƙarasa mana a satin da ya wuce dangane da karatun fatiha a sallah. Kun ji hukuncin da malamai suka faɗa. Allah ba mu ikon aiki. Mu je rukuni na gaba. Sai rukuni na gaba, malam ya ce ar-ruku'. Ar-ruku' a rukuni ne a sallah, saboda Allah ma da kansa ya ce warka'u ma'ar raki'in. Umarni ne ku yi ruku'i tare da masu yin ruku'i, ko ku yi sallah tare da masu sallah cikin suratul Baqara. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun, a cikin suratul Hajj. Irka'u da Allah ya ce wannan umarni ne, kuma sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbatar da lalle wannan sunna ko wannan umarni na wajibi ne. Dan manzo Allah ya gaya wannan mutumi musiyu salatihi da ya zo zai gaya masa abin da ya zama dole a sallah, ya ce sun marka hatta tatma inna raki'a, kai ruku'i kuma ka daɗe a ruku'in ka sai ka samu natsuwa. Kaji sun marka kai ruku'i hatta kar ka dago har sai tatma inna raki'an, ka samu itmi ina ne natsuwa a cikin ruku'in ka. Wanda yake ruku'i baya samun natsuwa ya lalata raka'arsa. Wannan yana nuna mana ashe ruku'in dole ne kuma rukuni ne a cikin sallah. Na gaya mana cewa ruku'i yana tabbatuwa ne da sanya hannu a ina? A gwiwa. Dole sai an sanya hannu akan me? Akan gwiwa. Ina mai? Me nake nufi da ruku'i yana tabbatuwa da sanya hannu akan gwiwa? Idan mutum ya zo sallah yayi haka, Allahu akbar, kaga haka yanzu hannunsa a gwiwa yake ko a cinya? Ai bai ma yi ruku'i ba. Ko da haka yi kuwa, kaga haka yanzu nan cinyata ne, to ba nan aka ce ka sa hannunka ba, a nan za ka sa hannunka. Wannan tafin hannun wannan raha ake ce da shi, ya danne wannan kokon gwiwa, wannan ma haka haka, shine ruku'i haka. Kenan ana ce da mutum ya yi ruku'i ko a larabci ne sai in ya ɗora me hannunka. Yanzu kaga wanda suke haka, Allahu akbar, yanzu wannan daidai ne? Kalli ba, duba inda ya riƙe ƙaurinsa, duba nan, wannan ba daidai ba ne. To sai dai mai larura wanda ya je ya faɗi a keke ko ya faɗi a babur ya guguje, to nan zai iya yin haka. Kun fahimce ni? Yawwa. Da haka ba a yi ruku'i haka, Allahu akbar, kaga haka. Kuma wallahi za ga wani yana haka, ya riƙe cinya, ka kashe ruku'in ka akar makalla haka. Kuma ba a riƙe ƙasan gwiwa haka, wai dan wai ya nuna wai ka sunkuya sosai Ustaz kenan haka. Ba a yin haka, kuma ba a haka, ba a riƙe bayan ƙafa. Kenan ba a cewa mutum ya yi ruku'i sai in gadon bayansa ya sunkuya har ya kai ga wannan tafin hannun zai taɓa nan. Yanzu kaga duk yanda zan in yi haka, tunda dai bai kai ba ba ruku'i ne. In yi haka ma bai ruku'i ba, in yi haka ma bai ruku'i ba, dole sai na yi haka. To kai haka kuma sai sunna ta gaya mana, kaga hannun ya kai, to amma wannan ba ruku'i ba ne. Me yasa? Suka ce shi ruku'in annabi yana kwantar da bayan, an gane, yana kwantar da shi.
Ta yadda in ka ɗora ƙwarya ko kankana ba za ta faɗi ba. Na so in taho da kankana, wallahi manta ne. Wallahi tallahi. Da sai mu gwada mutum ɗaya biyu, idan kai ruku'i haka ajiye kankana za ta tsaya? Ina fata ana fahimta. Yawa ni din ma ku dan mun afuwa, wando na ne a ɗaure sosai, shi yasa ban sun kuya sosai haka. An gane? Dole sai ka yi haka ka tabbatar yayi me bayan ka ya miƙe. In ba kankana ba ko ƙwarya. Suka ce daga cikin dalilin da zai nuna cewa ruku'in ka yayi daidai, inda idan kai haka in aka zuba ruwa to ruwan bai zai gangara ba. To fa da za a zuba ruwa haka to sai an samu wanda zai kwanta a gadon bayanka. Amma yanzu ruku'in da wasu suke haka, Allahu akbar, kaga haka wallahi ba ruku'i ba ne wannan. Wani kuma zai haka sai ya haka saboda tsoron Allah, shi kuma haka Allahu akbar ya suka. Yanzu ka duba wannan, an shirme ne wannan, ba ruku'i ba ne. Da haka ruku'i na daidai shine a samu me, a samu balance, a ɗora ƙwarya, ƙwaryar dunkulalliya, ba bakin ƙwaryan ba, a dunkulalliya, a ɗora ball. Wata ran ka sa yaran ka su ɗora maka ball, ko su ɗora maka kankana, ko su ɗora maka ƙwarya, ka gwada yanda ya yi maka, to shi haka za ka tarbiyyantar da ƙugunka, shine wallahi ruku'inka na daidai. Abun tsoron annabi ya ce duk wanda yi sallah bai cika ruku'i ba, bai cika sujada ba, Allah ko kallonsa bai zai ba. Akwai ban tsoro. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma dangane da kan mutum, yanzu muna kan ruku'i ne. Ga ruku'i na kuskure, Allahu akbar, kaga haka, kalli kamar idan mota. Kaga yanzu na yi ruku'in, duba bayan ya kwanta, amma kan ina yake kallo haka, ba daidai ba ne. Ya za a yi? To ga wani na kuskuren kuma duk. Allahu akbar, ka gani ina nake kallo can. Ka kalli haka ba daidai ba, ka kalli haka ba daidai ba. To ya za ka yi? Baina baina. Me baina baina? Kalli inda za ka yi sujada ko ka kalli 'yan yatsunkan nan guda biyu. Wannan zai taimake ka wajen ruku'in naka ya zama daidai. Allah, kar ka manta hannunka fa yana ina? Yana kan gwiwa. Allahu akbar. Yanzu idan ina so zan kalli nan, kaga sai ne haka, idona yana kallon nan gurin. Ku rabu da hula, hula ba a hukunci da ita, tsinanta daban ne, kan ne ake so ya daidai haka. An gane? Ko kuma ne haka. Ina nake kallo? Ga inda nake, ga idona yana kallon nan. Kun fahimta? Yana kallon inda zan yi sujjada shine daidai, ko kuma yana kallon inda nan kafafuwa guda biyu suke. Kuma daman ko a tsayuwar sallah zaka iya tambaya ina mutum idansa zai kalla. Guru biyu ne, ko dai haka Allahu akbar ya kalli saitinsa gabansa. Wannan suka ce idan babu abin da zai ɗauki hankalinsa na hoto ko mai wucewa a gaban shi, ba wani zane da zai ɗauki tunaninka, haka kana kallon gabanka. Me dalili? Suka ce ai annabi yana sallah wata rana Allah ya nuna masa wutar jahannama, ai yana kallon gabansa ne sai aga ya taka baya, ya taka baya, yana baya baya. Sai aka ce a yaya ka koma baya? Sai ce ai jahannama aka nuna masa, ya ga ruguginta shine yake koma ba. Suka ce to da ba dan yana kallon gabansa nan ba da ya ganta? Yawwa. To sai ra'ayi na biyu, ina mutum zai kalla idan yana sallah yana tsaye? Allahu akbar haka, ina wajen da zai sujada kenan. In kan yi haka ba laifi ba ne, in kuma yi haka shi ma ba laifi ba ne. Haka waiwaye kuskure ne, haka ma waiwaye kuskure ne, sai dai wanda yake da ciwo a wuyan haka aka saita shi aka ci haka zai, to sai kabbar Allahu akbar sai haka, saboda yana da me, yana da larura. An gane wannan? Yanzu mun fahimci ruku'i na daidai ko wanda zaka sunkuya gadan bayan ya sunkuya sosai, sannan ka kalli haka, kanka kar ya daga haka, kar kuma ya nade haka, kar kuma kai haka, kar kuma kai haka, haka daidai. Dole zaka ji idan ruku'in yayi daidai zaka ga wannan jijiyoyinka na nan suna amsawa, nan ma yana amsawa. Exercise ne sallah ai, exercise ne sallah, motsa jiki ne sallah. Da haka dole sai ruku'i yayi daidai. Kuma wannan mutum ya je gida da yara da iyali duk su gwada ma, don wallahi ba abun kunya a ciki. Zaka shekara 60 wallahi kana sallah in ruku'in ka bai daidai ba, wallahi Allah bai zai karɓa ba. In dirka ko in sauka hankali? To shi kenan. Dan zan iya dirkar ai. Kar ku ɗauka ko bana motsawa. To shikenan. Mun wannan gaba. To bari mu karasa matsalolin ruku'i. A nan gurin malam ya ce ruku'i. Allah ya ce ayi ruku'i. Idan mutum ya sunkuya, al-inhina'u ba ruku'i ba ne, sunkuyo kawai kai haka, wannan ba ruku'i ba ne. Allah bai zai karɓi wannan ba tunda baka sunkuya ka kai a ainihin wato a yanda ake so kai ba. Ana so ka miƙe gadon bayanka kamar yadda Nana Aisha take cewa summa hasara zahrahu, annabi ya miƙe gadon bayansa, wa tadala zahar, bayan ya daidaita. Dan haka daidaita gadon baya wannan kamali ne, cika ne, kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in hannun mutum ya kai gwiwansa, shi din za a ce yayi ruku'i, amma in dai bai miƙar da gadon bayansa ba, to lallai ba za a ce yayi ruku'i cikakke ba, ya watsar da abu mai muhimmanci, shine sunna annabi da ta nuna a miƙar da gadon baya. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Idan mutum ya zamanto yana tafiya ne yana sallah akan dabba ko yana kan sallah akan abun hawa, to shi kuma mun karanta da ku, kun ga ai zai iya ruku'i kamar yadda ya kamata ba, to shi zai iya yin sunkuyo ne, zai yi al-inhina'u ne. To wani irin inhina'i zai, wani irin sunkuyo zai iya daidai gwargwadon yadda zai iya sunkuyawa ya ɗauka ya yi ruku'i. Kenan wanda yake kan abun hawa, wanda yake kan mota, wanda yake kan raƙumi, wanda yake kan akuya in ana hawanta, wanda yake kan saniya, to ba zai iya ruku'i yanda muka yi aikace ba, zai yi inhina ne, zai iya sunkuyawa. Sannan duk wanda yake da wata larurar da ba za ta iya sa ya miƙe gadon bayansa ba, yana da wani ciwo, ai an masa aiki ko an sa ƙarfe a gadon bayansa wanda ba zai iya sunkuyawa ba, to shi ma zai sunkuya ne iya yanda zai iya yi. Kamar misali mutum yana da ciwo a bayan shi, an masa aiki a nan da ƙarafuna, iya ruku'in da zai iya yi shi haka ne zai iya yi. Kaga haka? Kaga haka ba ruku'i ba ne. To amma yanzu me yasa za mu karɓi ruku'insa? Larura. Da haka akan ya tsaya ana sallah ya tsaya ƙiƙam, a ya gwada yi, ko ya ka gwada iyayen da zaka iya kai haka din, yayi a haka din. Wannan shi ma an sauƙaƙe mai saboda yana da uzuri kuma ya ɗabbaka rukuninsa. Zai yi inhina'insa haka. In ya zo sujada kuma, to ya tabbatar sunkuyan da zai yi a sujada, tunda yana da larura a gadon bayansa, sunkuyan ya fi na me? Ya fi na ruku'i. Sannan sai al-i'tidalu min ruku'i, a yin daidaito idan an dago daga ruku'i. To wannan shi ma fa wata magana ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske, al-i'tidalu anhu. Idan kai ruku'i, ka ga ruku'i kai ɗaya ko? To rukuni na biyu, daidaito daga ruku'i. Idan mutum ya ruku'i zai sunkuya gadon bayansa. Yaushe zai gama ruku'i? Idan ya gama yin i'tidali. Menene i'tidali? Miƙewa. Shine mai ɗan malikiya suka ce arraf'u min ar-ruku'i. Yanzu ina tsaye haka, Allahu akbar, ina yi. In na yi ruku'i, Allahu akbar, kun ga na sunkuya ko? To wannan sunkuyan da na yi, na yi rukuni ɗaya. To rukuni na biyu fa, al-i'tidalu anhu. Me al-i'tidalu? Dagowa. Sai ka dago kuma sai ka daidaita. Duk wanda ya ruku'i ya sunkuya ya dago bai miƙe ba, menene itidalin? Suka ce lallai duk gabanka gabaki ɗaya su zama sun koma inda suke a daidai. Kullu faqarin, duk wani ƙashi na gadon bayanka ya zama ya miƙe ya dawo inda kake a da kana tsaye. Manzo Allah ya ce sun marfa Min ruku'i hatta ta'tadila qa'iman, sai ka daidaita kana tsaye. Anan ma ana yin barna, ana barna, Allah ya kiyaye. Allahu akbar. Na yi ruku'i ko? Yanzu na sauke wajibci, na sauke rukunanci, na yi ruku'i ko? To mun gama wannan. To wani rukunin na gaba shine al-i'tidalu anhu din, shine ar-raf'u min ar-ruku'i. Sami Allahu liman hamida. Me ma'anar al-i'tidal? Sai kowace gaba ta koma inda take kafin kai ruku'i. Kenan kamar yadda ruku'i yake rukuni, dagowa daga ruku'i shi ma me? Shi ma rukuni ne, kamar yadda muka karanta a cikin nan littafi. Tayyib. In mutum ya jefar da rukuni a cikin sallah, kaga bai da sallah. To yanzu mutumin da ya zo Allahu akbar, ya yi ruku'i, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, ya wuce. Ka lura? Ai bai miƙe ba. Wani ya yi ƙoƙari ya ce sami Allahu liman hamidahu, ai shi sauri yake. Gashi dai ya yi ruku'i, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Wani ma yana ɗan ɗaga haka sai haka ya wuce. Kaga Allah, sami Allahu liman, Allahu akbar. Kaga kwata kwata ya jefar da rukuni, ya jefar da wajibi, ya jefar da abin da tilas ya yi shi. Da haka sai kai me? Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Kaga kowane gaba ta koma. To shine kake da daman ka tafi rukuni na gaba, shine me? Shine sujjada. Duk limamin da yake sallah baya dagowa daga ruku'i yana sami Allahu liman hamidahu, ya miƙe, kuna bin sa, wallahi kuna wasa da sallah ku. Kuma ya kamata a yi masa nasiha. Wani zaka ga in ya dago kafin ma mun masu dagowa yayi gaba, ya cuce ka. Da haka magana Allahu akbar, sami Allahu liman, Allahu akbar, wannan sallar da ake musamman a tarawihi, wai fijo, wai J5, wai sarkin gudu ba, wai ba yawa sai lada. Wallahi Allah ba ya karɓa, wasa ne wannan. Ka yi ruku'i, ka ɗago, ka tsaya cak, sai komi ya koma inda yake. To bari nan baku wata fa'ida. Komi ya koma inda yake a lokacin da kana tsaye. Idan mutum ya ɗago da ruku'i, hannunsa yana ina? Ina zai aje? Na'am? Kamar yaya sake? Sadalu? Ai cewa aka yi ka ɗago kowace gaba ta koma inda take kafin ka yi ruku'i. Yanzu kafin ka yi ruku'i kana sallah, minal jinnati wan nas, hannunka ina yake? Eh, Allahu akbar, ba ka yi ruku'i ba? Taib, sai aka ce ka ɗago kowace gaba ta koma inda take. Sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu. Inda hannuna yake kafin na yi ruku'i, ina yake? A ƙirji. Dan haka suka ce zaka maida hannunka a kan kirjinka ne, ba za ka sake haka ba. Suka ce ai kafin ka yi ruku'i hannunka a sake yake? To wannan ma wata matsala ce za mu zo kanta insha Allah ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ana tare da ni kuwa? Tayi, bari mu nemi gurin kwana. Eh, bari mu nemi gurin kwana. Sauran abu guda ɗaya insha Allah. Da haka duk wanda ya yi gaggawa ya jefar da dagowa daga ruku'insa, to sai ya rama wannan raka'a in ya tuno. Ina fata ana fahimta. Sai abu na ƙarshe da za mu tsaya a kansa shine as-sujudu alal a'dha'i sab'a, yin sujada akan gabbai guda bakwai. Jama'a, duk wanda zai yi sujada sai ya yi sujada akan gabbai guda bakwai. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati arab, a wata riwayar ala sab'ati a'zumin. An umarce ni na yi sujada akan gabbai guda bakwai, sai sun cika guda bakwai ɗin nan cif cif.
Ga gabbai guda bakwai. Zan yi sujjada sai ku irga, ku irga gabban. Ai ta haƙuri fa da Allah, ku yi ta haƙuri. Mun san in mun wuce mun riga mun wuce, in mun zo zakka kaga ba sai mun hau kan teburi ba, inda shi kuɗi ne za a bayar. Ina so ne sujudan yadda kowa zai gani. Ana so a yi sujada akan gabbai guda bakwai. Menene gabbai guda bakwai? Wannan gaba ɗaya, wannan gaba ɗaya, ɗaya, biyu. Kenan dole in za ka yi sujada wannan tafin hannun su yi me? Ka ji ko? Gwiwa gaba ɗaya, gwiwa gaba biyu, ya zama guda nawa? Eh, huɗu ko? Nan gurin ‘yan yatsun kaɗin nan gaba ɗaya, ga wannan ma na hagu gaba ɗaya, nawa? Sai goshi da hanci. Shi goshi da hanci a matsayin gaba ɗaya ne. Shi ne suka ce duk wanda ya zo sujada ya kafa goshin kaɗai bai kafa hancin ba, to kenan bai yi sujada cikakkiya da wannan gabar ba. Daidai yake da wanda ya zo sallah sai ya Allahu Akbar ya dangale wannan hannun. Ina fatan kuna ganewa. Kenan sujada ba ta zamantowa cikakkiyar sujada sai wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan duk sai sun taba. Shine sujadar da Allah yake so bawa yayi masa. Duk duniya ba wanda ake masa wannan in ba Allah ba. To gashi nan zan yi sujada. Bismillah ya Allah. Yanzu gane na yi ruku'i, ai wannan zan yi sujada, sai a lura a gani, sai mu irga. Ga gaba ɗaya, ga gaba ɗaya, ga gaba ɗaya, ga gwiwa, ga gwiwa huɗu, ga ta wannan yatsa ta ta kafa, ga wannan kaga shida ko? Saura ta nawa? Ta bakwai, dama ita ce ta ƙarshe, shine me? Goshi da hanci. Allahu akbar. Kun ga haka? Yanzu kaga ɗaya gaba, kaga ɗaya hannu na hagu gaba, gwiwa ɗaya gaba, uku gwiwa ta da hagu, huɗu kafata ta dama na kafa ta, biyar ɗayan ma na kafa, shida ga goshi na tare da hanci fa. To wannan shine sujjadar da ake so. Kuma na muku bayani dama in an zo sujjada ana so a samu space, kada tumbi ya matse cinya haka. Allah haka kana numfashi haka haka, wannan kuskure ne. Sannan wannan hannun ana buɗewa, duk mun karanta. Yana idan an zo sujada miƙewa ake haka. Aka ce manzon Allah idan ya zo sujada kamar yadda za su bata salatu Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yujafi, yasa wasu ma za ga sai sun yi haka. Allahu akbar, ka gani? Kaga cikakkiyar sujada kenan wannan. Kalli space din, duba, kaga ba komai a wurin. Allahu akbar. Yanzu ne bai fito ba, ga goshi da hanci ya hau, ga hannaye sun hau, ga gwiwoyi sun hau, ga wannan. Kuma aka gaya mana idan mun yi sujjada me kafar mu za ta yi? Kafar mu za ta haɗe haka haka, kun ga waɗannan? Sai a haɗe haka, sai a yi haka. Allahu akbar. Kun gan su? Ba wai haka ba, ba kuma haka ba. Duk wanda ya sujjada ya haka, to ya sujjada akan gaba nawa? Shida. Wanda kuma ya yi haka, ta yi? Ba ta yi ba. Ko ya zo ɗora akan wani abu haka, ba ta yi ba. An gane ko? Ko wanda ya zo sujada ya haka, ta yi? Ba ta yi ba. Ko wanda ya zo ya haka, duk ba ta yi ba. Sai dai meme wannan duk larura ba za ta hana ba. Larurar ɗan adam yana iya kama. Kenan dole idan za mu yi sujada, mu yi sujada akan gabbai guda nawa? Gabbai guda bakwai. Wannan goshin jama'a dole sai ya taɓa ƙasa, duk larura. Akwai malaman da suka tafi akan cewa duk rintsi sai goshinka ya taɓa ƙasa. Wasu kuma suka ce a mai larura fa, mai larura yana da dama. Suka ce ai ina maganar larura. Bari ku ji kissar da zan kawo mana ta ƙarshe. Suka ce in dai gadon bayan ka yana iya sunkuyawa, to ka kai goshinka ƙasa. Abdullahi dan Abbas Sababin makancewarsa, idansa ne yake ciwo, ba shi da lafiya. Likitan wannan lokaci, Ibn Abbas, likitan wannan lokaci ya ce Ibn Abbas, kar ka kuskura ka saka kanka a ƙasa, yanayin ciwon idon kan nan ya yi tsanani. Ibn Abbas ya ce Allah kiyaye in zo na yi ciwon da zai hana ni sujjada, ban ga wannan ciwon ba. In ji wa? In ji Ibn Abbas. Yana zuwa sallah ya buga kansa a ƙasa ya sujjada kuma ya makance. Sababin makancewansu kenan. Ka ji ƙauli na farko? Ibn Abbas ya makance a ƙarshen rayuwarsa, makaho ne sai ilimi. A wata riwayar da aka fi yawan faɗa shine, a'a, wata rana ne da shi da babansa Abbas suka je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai lokacin ana masa wahayi. Baban Abdullahi dan Abbas, Abbas yayi wa Annabi sallama. Ai an san Abbas ba fa Annabi ne ko? Yayi ce assalamu alaikum, Annabi bai mai da sallama ba. Ya ƙara cewa assalamu alaikum, Annabi bai mai da sallama ba. Ya daɗe cewa assalamu alaikum, Annabi bai mai da sallama ba. Ashe akwai Jibrilu a gefensa? Shi Ibnu Abbas ya ga Jibrilun, ya ga a lokacin wahayi ake wa Annabi, yana cikin wani yanayi na karɓan wahayi. In yana karɓan wahayi baya kula kowa. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Shi babansa bai gani ba, babansa ya fita yana fushi, ya ji ba daɗi kuma ya tsorata ko dai Annabi yana fushi da shi ne. Sai daga baya sai Ibn Abbas ya ce da shi, ka san me ya faru? Sai shi ya ce lokacin da kamar sallama bai mai da amsa ba, ba ƙin amsa maka ba, mala'ika ne yake saukan mai da wahayi. Sai yake cewa kai ka gan shi? Sai ce ƙwarai ko na gan shi, na ga mala'ika. Malamai suka ce tun da ya ga mala'ikan ne ya makanci. Shine aka ce duk wani ordinary mutum, duk wani ordinary mutum da ya ga mala'ika to dole sai ya makance, amma banda annabawan Allah. Su annabawan Allah suna karaskiya da mala'iku, za su gansu ba su makanciya. Amma duk wanda ya ci karo ya ga mala'ika to zai makance ba, ai zai makance. To kaji dalilin makancewar Ibn Abbas. Me ka sa na kawo muku wannan dalili guda biyu ne. Malaman da suka ce dole sai ka yi sujjadan nan suka ce in Ibn Abbas ya sa goshinsa a ƙasa har ya makance saboda wajibcin sujada, wani zai zo kawai sai ya ƙi sujada ya yi wani makalewa. Suka ce dole sai. To amma zance mafi inganci, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku irin zuwa ga halaka. An gane ko? Yawwa, ku yi a hankali, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai gwargwado. Ba a ce saboda tsoron Allah ka je ka makance. Duk wanda aka masa aiki a idansa ya zama bai zai iya sunkuyawa ko ruku'i ko sujada ba, sai yayi imai, sai ya nuni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa bi hadha al-qadri kifaya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Summa.